Ya ga dama ƙari a cikin dukiyar ganima, shi ake ce ba nafli. Yana da dama ya wannan ƙari, sai ya faɗi wannan kalmar, Allah bai kashe shi ba. A ƙarshe sai ya ce wa qad ta'azzal nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya cutu, ya cutu, ma'ana bai ji daɗi da wannan maganar nasa ba.
نعم، وقال قد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر.
Sai ya ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ba damuwa, ai an annabi Musa cutar da yafi wannan kuma ya daure.
ولا قتل المنافقين الذين كانوا يقتلونه في أكثر الأحيان.
Ma'aikin Allah bai kashe munafikai wanda yake da yawa yawan lokaci. Kaga ya ce aksar ayan da yawa su munafikai kamar Allah ya kawo su da kawai ya ije a gefen jarabta ga manzo Allah. Wato kullum manzo Allah yana tukka suna warwarewa, kuma da su ake sallah, kuma suna cikin musulmi, sai dai kawai tunda zuciyar bata karɓa ba, abubuwa da yawa na nuna cewa su munafikai ne. Ba wai ba a san su ba ne, an san su.
فاعلم وفقنا الله وإياك.
Malam zai baka amsan wannan maganar guda biyu, da wanda ya ce manzo Allah ai wannan ba rabon Allah ba ne, da wanda ya ce manzo Allah alaika samu Allah ya kashe ka. To Allah zai baka, manzo malam zai baka amsa me yasa manzo Allah bai kashe su ba.
نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول الإسلام يستعرف عليه الناس ويميل قلوبهم ويميل إليهم ويحبب إليهم الإيمان.
Manzo Allah a farkon addinin musulunci yasta'lifu alaihi nas, yana ƙoƙarin jawo mutane ne, kiransu zuwa ga Allah. Ka kori mutum da duka ko da ka jawo hankalin mutum da duka da zaki, ai bi bazli wa hilmin sada fi qaumihi fata. In ka ga mutum ya zama jagora a cikin mutane da ba zo ƙoƙari lallashe shi, ka ga masa magana mai kyau, baka san ma ladan wacce za ka ɗauka ba. Ko ta bin umarni addinin musulunci lada ne kowane lokaci. Ina kumburi ne ta sace. To in ka bashi abin da zai sa abin bai daɗi ba dai, to zai fi jin zafi wanda ya ce a kai yi kaza hukunci mara kyau. Subhanahu Allah ya ce ku Allah ya ga muku yassiru wala tu'assiru. Ku riƙa zuwa da siga da sauƙaƙe abubuwa banda tsananta ba mutane al'amura. Na'am.
وبشروا ولا تنفروا.
Na'am, eh, kuma mutane bushara, kada ku raba su da rahama Allah. Eh, malami mutum ya zaci maka kai ba na abubuwa fa ba daɗi, ai kaza ai kaza, ce kai ai wannan magana ai ba kyau kaza kaza, ka ƙara masa tsoro da firgici. Ba shi lallashi mai kyau da kuma bishara zuwa ga manzo Allah da rahama da jin kai. Kada kai masa abin da zai zamo a kalmar da ka gaya masa ta fi abin da ya fuskanta a rashin daɗi. Shine bashiru wala tunfiru, kuma mutane bushara, kada ku kore su daga rahama Allah.
ويقول نعم، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه.
Yana cewa Yawwa, daga zuwan musulunci a ce yanzu kuma wanda suke zagi annabi irin su assalamu alaika, irin inna hazihi la qismatu ma urida biha wajhullahi, daga zuwan addini in fara rigima da mutane sai a ce ai mutumin nan ba kashe mutanen nashi yake ba, zai je wurin shi kuma. To kaga ai duka wannan Allah sai bai jarabci ba Allah da wannan ba.
نعم، وكان صلى الله عليه وسلم يداري الكفار والمنافقين.
Manzo Allah yana mudaranci da munafikai, yana mudaranci da kafirai, kowa da kowa nashi ne. Kowa da kowa. In ka tace mutum shugaba, to yi ƙoƙari ka ga abin da ke kasan shi. Mu bari ya yarda da kai kufiyar ka ji abin da yake fuskanta. Eh, shi kawai ya san abin da yake ciki. Saboda haka ba abu ne wanda yake da wasa ba shugabanci.
ويجمل صحبتهم.
Yujmilu shubatahu, kuma yana kyautata mu'amala, wato shi da abota da sahabbansa.
نعم، ويغني عنهم.
Na'am.
ويغني عنهم.
Yawwa, yana rintsa ido. Allah ya ce wasa ya yi wa annabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Mu aiko ka ne ka zamo ka gani da idonka, kuma kai ma al'umma shaida, kuma kai musu bishara da rahama Allah, kai musu gargaɗi da azabar Allah. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, ka kira su su zo su bi hanyar Allah. Wa sirajan muniran, kuma fitilla da kada ka biye munafikai, ka biye ba kafirai, kai dai da azehum, ko sun cuce ka ka kauce, kada ka mai da hankali wajen su, kai ma sai ka rabu cutar. Wa tawakkal ala Allah, duk abin da za su yi ka bar ma Allah. Wa kafi billahi wakilin, in dai Allah ne wakilin ka to ba zai sami ka. To yadda saboda haka abin da aka ga manzo Allah ya zo kenan, saboda haka sai zama yubdi alaihi, yana runtsa idonsa.
ويحتمل من أذاهم.
Kuma yana daure ma cutar dukkan mai cuta.
ويصبر على جفائهم.
Kuma duk abin da Allah na jafa'i zai ɗauka. Wato shi kalmar jafa'i shi ne sai ka fahimci wannan mutum